Kuma in baka da aure, an ce duk wata 3 ka je asibitin mahaukata a dinga duba ka, saboda za ka iya yin duka a kowane lokaci, saboda baka da asakanun nafsi wa sakan al'usari wa dumani na tulqalbiya. Kana buƙata a dinga duba ka lokaci bayan lokaci. Sai ka ji an ce mace aljani, ai ta aljani, da an mata aure sai ka ga jinnil ashiku ashiqa wace ce, duk ai ta yi, ai ta ruƙa, a shi duk ba wannan matsalar bace, aure kawai take buƙata a yi mata. Da an mata aure sai ga duk waɗannan aljannin sun daina zuwa. Dama wasu ba aljannin ba ne, lokacin aure ne yayi kuma ba a yi auren ba. To shine ya ce Allah ya sanya wannan hikima a tsakanin ma'aurata, litaskunu ilaiha. Shi yasa ba a yin aure da ƙiyayya, musulunci ya hana. In za a yi aure, in budurwa ce, a keɓe gefe da ita. Wane da ya zo ta hannuna ko ya zo ta hannunki, kina so? In tana jin nauyin baba ba za ta iya gaya masa ba, sai a haɗa ta da wata cikin dangi da suke iya magana da ita. Kina so? Saboda in aka yi auren dole, an ruguje gidan da za a je a zauna. Dole shi ka ai masa dole, ita ma ka ai mata dole. A bari sai suna son juna. Wal bikiru tusta azanu wa iznuha sumatuha.